لله على كرمه، الحمد لله على عطائه، الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. الحمد لله عدد خلقه، الحمد لله رضا نفسه، الحمد لله زنة عرشه، الحمد لله مداد كلماته، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayan Allah, huɗubanmu ta wannan mako tana bayani akan illar zalunci da shiga haƙoƙin jama'a, illar zalunci da kashe-kashensa da lokunansa da saƙunansa, da kuma dokar da Allah ta'ala ya kafa akan a daina zalunci. Wannan doka Allah ta'ala duk da komai nasa ne, kowa nasa ne, ya yi ya ga dama ya abin da ya ga dama, sun da ya ga dama akan wanda ya ga dama. Amma duk da haka sai da Allah ya kore wa kansa yin zalunci. A cikin Suratul Ghafir aya ta 31, Allah ta'ala ce wa mallahu yuridu zulman lil ibad. Nufi ma Allah ce kwata-kwata Allah ba shi da nufi na ya zalunci kowa daga cikin bayinsa. Ba ma yin zaluncin ba, nufin yin zaluncin ma Allah ya ce sam ba ni da nufi in zalunci kowa daga cikin bayina. Tare da cewa duk abin da Allah ya cikin bayinsa ba zalunci ba ne, amma Allah ya ce ba ni da nufi ka yi mummuna mai maka kyakkyawa, ka kyakkyawa mai a'a, ko in ƙara maka mummuna a rage ma kyakkyawa, ya ce a'a, ba ni da nufi na in zalunci bayina. Haka na cin Suratu Fussilat aya ta 46, Allah ta'ala ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Lalle Allah ta'ala mahaliccinka ba abin jinginawa ba ne. Zallam ala wazani fa'al ba siga ce ta mubalaga ba, siga ce ta nisba. Ai Allah bai kamata a jingina shi ba kwata-kwata zuwa ga zaluntar bayinsa. A Suratu Ali Imran aya ta 108, Allah ta'ala ce mallahu yuridu zulman lil alamin. Allah ta'ala ba shi da nufi kwata-kwata na yi zalunci a bisa halittarsa baki ɗaya. Haka na cin Suratu Saba'i aya ta 42, Allah ta'ala ce wa naqulu lil ladzina zalamu. Ranar alkiyama za mu ba da umarni da kuma faɗa zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, zuqu azaban nari, ku ɗanɗani kuɗarku a cikin azabar wuta, allati kuntum biha tukadhibun, wanda kuka kasance kuna ƙaryata cewa ma babu wutar. Wani in zalunci ya zalunci sai ya ce ku ta Allah ya isa, ni kanta ma nake kwanciya, Allah ya isa taku ita nake shimfiɗa da ita in kwanta kuma in lulluɓa da ita, ba abin da zai faru. Saboda ya ga yana zalunci ana ƙara masa lafiya, bai san cewa akwai ranar ƙin dillanci ba. Haka na cikin Suratul Ghafir, a cikin Suratul Ghafir aya ta 18, Allah ta'ala ce malu zalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Wato masu zalunci ba su da wani masoyi ko kuwa mai neman alfarma wanda za a saurare shi. Hadisi ya tabbata wanda Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 2577 daga Abi Zar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala ya ce a cikin alhadisul qudsi, ya ibadi, ya ku bayana, ku kwantar da hankalinku, inni haramtu zulma ala nafsi, ni kaina na hana kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharraman, kuma na hana ai zalunci a tsakaninku, fala tazalamu, kada ku zalunci juna. Haka hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim da lamba ta 2578 daga Jabir dan Abdullah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqu zulma, ku kiyaye kanku, ku kiyaye kanku da zalunci, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, domin zalunci duhu ne kan duhu ranar alkiyama. Wattaqu shuha, ku dai ku kiyaye rowa, rowan nan ku kiyaye ta, fa inna shuha, shi wannan rowa wani bai ci ba bai ba wani ya ci ba, bai sha ba bai ba wani ya sha ba, bai ɗinka ba bai ba wani ya ɗinka ba, bai taimaka wa kansa ba balle ya taimaka wani.
Kai da ganinsa ma bai kama da wanda ya ci ba, balle ka ce kai ma ya baka ka ci. Saboda tsabar rowa har kansa yake wa, saboda tsabar rowa har iyalinsa yake wa, saboda tsabar rowa har ƴaƴansa yake wa, har iyayensa yake wa, har maƙotansa, har kansa ma. Duk da arzikin nan nasa sai ka ji an ce yunwa ce ta kashe shi. Fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, domin ita rowa ɗin nan mai tsanani ita ce ta halakar da wanda suka gabace ku. Hamalahum ala an safaku dima'ahum, ita ta sa suka dinga zubar da jini, suka dinga zubar da jinanansu. Wastahallu maharimahum, suka kuma halasta abin da Allah ya wato haramta musu. Daga cikin maganganun magabata a cikin Al-Iqdul Farid na Ibn Abdurrabbihi a juz'i na 1 shafi na 30 ya ruwaito Mu'awiyah bin Abi Sufyan yana cewa inni la astahi, ya ce wallahi nakan ji kunya, nakan ji kunya, nakan ji nauyi an azlima man la yajidu alayya nasiran illa Allah, na cuci mutumin da ba shi da inda zai kai ƙara ya ce Allah ya isa. Yace wallahi nakan ji nauyin wannan mutum ya ɗauke fayil ɗinsa daga duniya ya kai shi sama, ya kai ƙararsa sama. Ya ce nakan ji tsoron a kai ni ƙara sama, domin na san abin ya ƙure. Ka cuci mutumin da ba shi da lauya, ba shi da alƙali, ba shi da zai iya shigar da ƙara, ya ɗauke fayil ɗin daga duniya ya kai wa Allah fayil, ce Allah na kawo ƙarawa ne, ya fi ƙarfi na ka fi ƙarfinsa, ya fi ni iko ka fi shi iko, ya nuna min isa Allah ka nuna masa ka isa, ya ɗau haƙƙina Allah ka karɓo min. Wanda ya kai ƙara kotun Allah ai ya gama magana. Yace to nakan ji tsoro in zalunci wanda ba shi da mai ɗaukan masa fansa sai ce Allah ya isa. Wani mutum a wajen Abu Hurairata sai yake ce masa inna zalima la yazlimu illa nafsa, yo ai mai cutan mutane ba kowa ya cuta ba sai kansa. Sai Abu Hurairah ya ce ƙarya kake, wallazi nafsu Abi Hurairata biyadi, na rantse da Allah wanda rayuwar Abu Hurairah take hannunsa, innal hubara, ya ce kaga tsuntsaye, la tamutu fi wakariha, tsuntsu yakan mutu a cikin shekarta, min zulmin zalim, saboda zaluncin azzalimi. Wata cuta in kai sai ta tsallaka hakan tsuntsaye, domin su ma in an yi wani zaluncin ba sa samun hatsi, ba sa samun abinci. Sai kaga tsuntsu yana birgima a cikin shekarsa, ya zagaye duniyan nan bai ga abinci ba saboda wani ya riƙe masa, ya je ya mutu a cikin sheka. Ce saboda haka zalunci, in ji Abu Huraira, ba wanda ya zaluncin kaɗai ba, shi yasa in mugu ya mutu dabbobi ma murna suke, suna farin ciki. Umar ɗan Abdul Aziz, wani ya rubuta masa wasiƙa, kataba ila Umar bin Abdul Aziz ba'd ummalihi, daga cikin gwamnoninsa ya rubutawa Sarki Umar ɗan Abdul Aziz, gwamnansa ya rubuto masa wasiƙa ya cewa yasta'azinu fi tahsini madinatihi, cewa yana neman izini zai wa garin katanga. Yace ana yawan wato rigingimu, ina son ka bani dama na yi wa garin katanga ne masa ganuwa. Fakataba ilaihi, sai Umar dan Abdul Aziz ya rubuta masa ya ce hassin bil adali, kai ba ma buƙatar katanga, adalci muke buƙata. Idan kai adalci to kawa gari katanga. Amma ko za ka sa gida ka kewaye, ka kewaye, ka zuba security, ka zuba ka zuba wai duka, in ana zalunci ba abin da zai gyaru. Babu security in akwai zalunci. To da haka ya ce hassinha bil adali, ka yi wa garinka katanga, ka yi masa ganuwa ta hanyar tsaye da adalci. Wa naqqi durqaha min zulmi, kuma ka tsaftace hanyoyin garin daga zalunci. Ka ce an hana zalunci, duk wanda ya zalunci wani ya zo, alƙalai suna nan suna jira, masu gaskiya ne, masu amana ne, ba sa karɓa hanci da rashawa, za su nema maka haƙƙinka. Daga cikin illar zalunci, shi wanda ya zaluncin yakan gamu da bala'o'i guda takwas. Bala'i na farko, azzalimu masrufun anil hidayati, wato shi mai zalunci an juyar da tunaninsa ga barin neman shiriya, saboda Allah ya isa mutane ta masa yawa, so da aka ba ma ya neman Allah ya shirye shi. Inna Allah la yumli zalim, Allah yakan yi wa zalimi azzalimi wato ƙofar rago, yakan masa wato talala, hatta iza akhazahu, ranar da Allah ya kama shi, lan yuflihu, ba zai kukuce wa Allah ba. Sannan na biyu, azzalimu la yuflihu abadan, mai zaluntar mutane to baya rabauta har abada, wala yuflihu zalimun. Sannan na uku, azzalimu alaihi la'anatu min Allah, mai zaluncin mutane tsinuwa Allah takan hau kansa. Na huɗu, azzalimu yuhramu min ash-shafa'a, mai zalunci baya samun ceto, an haramta masa samun ceto. Na biyar, tusibuhu da'awatul mazlumi la tukhti'uhu, addu'an wanda ya zalunta za ta riske shi, ba za ta kubuce masa ba. Yana cewa ana ɗora ta akan gizagizai, Yana cewa ka kwantar da hankalinka, zan ɗaukan maka fansa ko zuwa wani lokaci ne. Na shida, bi zulmi yartafi'ul amnu. Wato idan zalunci ya zalunci, nutsuwa ɗaukewa take yi, tsaro ɗaukewa yake, zaman lafiya ma tafiya yake yi. Na takwas, na bakwai, az-zulmu sababun lil bala'i wal iqabi. Wato shi zalunci yakan jawo bala'i kuma yakan jawo uquba. Sannan na takwas, to ida zalimu bi dukhulin nar, an wa azzalimi jan narko da jan kunne da shiga wuta. Daga cikin dangogin zalunci akwai mutum ya zalunci kansa. Mafi munin abin da zaka wa kanka na zalunci shine ka faɗa shirka. Inna shirka la zulmun azimun. Mutum ya faɗa shirka yawa kansa babban zalunci. Sannan na biyu, ƙetare iyakokin Allah. A ce tilka hududullah fala ta'taduha, tilka fala taqrabuha. Ka tsallaka iyakokin Allah ta hanyar yin abin da Allah ya hana ka, ko ƙin yin abin da Allah ya sa ka, ko ka so abin da Allah yake ƙi, ko ka ƙi abin da Allah yake so. Ko to wannan duka yana cikin wato zalunci. Sannan na uku, kange mutane ga barin shiga masallatan Allah su ambaci Allah a cikinsa. Gurin ibada, mutum ya rushe gurin ibada, ko ya lalata gurin ibada, ko ya hana ambaton Allah, ko ya takurawa masu ambaton Allah, wannan duk yana cikin wato zalunci. Na biyar, ɓoye shaida. A kai ka gaban alkali, a gabanka aka ba da kuɗin nan, ko a gabanka aka yi abin nan, sai wani ya zo isiye shaidar taka. Sai an ce maka me ya faru, ka ce ai ni na ma manta, dama ina da ciwon mantuwa, kuma a gabanka aka yi. Saboda haka ka ɓoye shaida saboda ka karɓi kuɗi, to ka zama mugun azzalimi. Domin da shaida ka za a ƙwato ma wani haƙƙinsa, ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu ko ka canza shaidar, ko ka fara duru-duru bayan ku an neme ka a matsayin wanda yake shaida. Na biyar, kau da kai daga ayoyin Allah ta hanyar ƙin karanta su da ƙin fahimtar su da ƙin aiki da su. Wannan shi ma zalunci ne. Sannan shirgawa Allah ƙarya. Allah ya ce ka ce bai ce ba, ko bai ce ba ka ce ya ce, to ka shiga uku. Sannan akwai zaluncin bayi a tsakaninmu, wannan ya zalunci wannan, wannan zalunci wannan. Shi kuma wannan zaluncin ya kasu kashi biyu. Akwai zalunci da baki wanda ake kiransa az-zulmul qawli, akwai kuma az-zulm al-fi'li, yin zalunci da baki da kuma yin zalunci a aikace. Daga cikin dangogin zalunci da baki shine giba, a zauna a ta cin naman mutane, da annamimanci, a ta haɗa husuma tsakanin mutane, da zage-zage, da cin mutunci, da wulaƙanta mutum, da jifansa da mummunan laƙabi, da yin izgili, da ba'a, da yin ƙazafi, da tuhuman mutum da ƙarya, abin da bai ba a ce yayi, kuma abin da bai ba a ce, abin da ya kuma a ce bai yi ba. Duk wannan yana cikin zalunci alƙauli. Sannan a cikin zalunci alfi'ili akwai kisan kai, zubar da jinin wani ko cin dukiyar wani. Sannan kuma daga ci akwai wato afkawa musulmi saboda addininsu ta hanyar kashe su ko korarsu ko kuma ɗaure su ba da dalili ba. Daga ci akwai ƙwace wa mutum filinsa ko gonarsa ko gidansa, a ƙwace masa. Duk wanda ya ƙwaci gidan wani ko gonan wani ko ɗakin wani ko kangon wani ko filin wani, ranar alkiyama sai an yi zurfin ƙafa wato hawa bakwai, sannan za a ɗoro masa ranar alkiyama ya zo da filin gaban Allah. Sannan daga cikin nau'in zalunci na huɗu shine zaluncin da ke faruwa a tsakanin iyali na gida, kamar wato ‘ya'ya su zalunci babansu, ko uba ya zalunci ‘ya'yansa, ko miji ya zalunci matarsa, ko mata ta zalunci mijinta, ko kuma wato abin nan wato mutum yana da ‘ya'ya ya wato so wasu ya ƙi wasu, ya kuma fifita wasu akan wasu ba tare da wani haƙƙi ba. Daga ciki akwai zalunci na shugabanni waɗanda suke gudanar da wato abin nan wato wanda suke da makamai daban-daban, waɗanda suka yi rantsuwa suka rataye Alƙur'ani izu 60. Wasu mutane sun ɗauka Ƙur'anin nan fa wasa ne. Ka rataye Ƙur'ani izu 60 a rantsar da kai a matsayinka na gwamna, ko a matsayinka na shugaban ƙasa musulmi, ko kuma a matsayinka na ciyaman, ko wani a baka wani nauyi a rataye Ƙur'ani, ka rataye Ƙur'ani kana karɓar rantsuwa. To shi yasa malam, idan mutum bai san girman Ƙur'ani ba zai sha mamaki kuwa. To ina tunanin ko ba ma Ƙur'anin ake sa a ciki ba ne ne. Saboda abin sai ka ga Ƙur'ani izo 60 karata ya shi kai alkawari, zan yi adalci, zan yi gaskiya, zan riƙe amana, zan kula da dukiyar jama'a, zan yi kaza, zan yi kaza. Ga littafin Allah izo 60 a rataye a jikinka, aya 6,036. Kana gaya wa Allah ka ɗau alkawari kuma ga shaida. Duk duniya kuma tana gani. Akwai zalunci na ma'aikata ta hanyar ɗaukan ma'aikaci Ya yi aikinsa lafiya ya gama a ƙi bashi haƙƙinsa, ko kuma a rage masa abin haƙƙinsa, ko a jinkirta masa akan lokaci. Kamata ya Annabi ya ce kafin gumin mutum ya bushe haƙƙinsa na hannunsa. Ana gama aiki ga haƙƙinka, sai ka tanadi haƙƙin kafin ka sa mutum aiki. Yana gamawa sai ka ce ngwa haƙƙinka, yana goge guminsa yana na gode. Amma wani sai ya bushe shi kansa haƙƙinsa bai je hannunsa ba. Cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba ta hanyar wato a cin dukiyar masu rauni da marayu da cin kuɗin ruwa da sata da rashawa da ha'inci a cikin gudanar da ayyuka da caca da sauran abubuwa irin waɗannan duka za a gamu da Allah idan ba a tuwo ba. Wanda duk ya san akwai zaluncin ɗan uwansa a kansa ko mutuncinsa ko wani abu na haƙƙinsa, to lallai ya je su warware tun a nan duniya. Kafin ranar alkiyama ta zo babu zinare babu azurfa, sai wanda yake da aiki na ƙwarai to sai a karɓi aikinsa na ƙwarai a ba wanda ya zalunta, shi kuma a karɓo mummunan aikin wancan shi kuma a ɗora masa. Sa'id bin Zaid yana cikin mutum 10 da aka musu bishara da aljanna. Sai wata mata ana kiranta Urwa bintu Uwaisin tana makotaka da shi, ko sai ta kawo ƙararsa cewa wai ya cuce ta. Ya ce ya zan cuce ta kuwa bayan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato wanda ya ƙwaci gonar wani ko gidan wani da zalunci za a yi masa sakandami da ƙasa bakwai ranar alkiyama. So da haka abin ya ɓata masa rai har ya mata mummuna addu'a. Ya ce ya Allah in kanar kazibatan, idan wannan mata ta min sharri ne da gangan don ta ɓata min suna, fa ammi basaraha, ka rufe mata ido ta zama makauniya, wa qatulha fi ardiha, ka kashe ta a cikin gonarta. Fa ma matat hatta zahaba basaruha, bata mutu ba sai da ta makance. Summa baina hiya tamshi fi ardiha, tana tafiya a cikin gonarta, iz waqa'at fi hufratin fa matat, sai ta fada cikin wani rami ta mutu. Saboda haka Allah ka kiyaye mu daga zalunci. Allah kaka bari mu zalunci ko kaka bari a zalunce mu. Allah muna roƙonka sa mu zama masu adalci, masu gaskiya, masu amana, masu mutunci, masu daraja. Allah kai mana albarka, ka wa yayin mu albarka, ka wa matan mu albarka, kai wa ƙasar mu albarka. Ɗaukar mana da yunwa da talauci da fatara da masifu na sama da na ƙasa. Allah mun yi tawassuli bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya. Allah mun kai ƙara gare ka, mun durƙusa a gabanka. Allah ka kawo mana rahamarka, ka kawo mana ɗaukinka, ka kawo mana afuwarka, kai mana jin ƙai. Allah ka sa damuna ta zo mai albarka, kasuwancin mu ka sa masa albarka, noman mu da kiwon mu. Allah ka bunƙasa mana shi, ka sa mana albarka a ciki. Allah ka ba mu shugabanni masu adalci, masu gaskiya, masu amana, masu tausayi, waɗanda za su yi mana shugabanci bisa adalci. Ya Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka da rahamarka. Wa qumu li salatikum.